Na'am, innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Yau muna 17 ga watan Rajab, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 5 ga watan 1 shekara ta 2026. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin Abwabul Janaizi ar Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 57, shine babu ma ja a fi karahiyatil mashi alal quburi, babin da zai mana bayanin haramcin tafiya a cikin kabarurruka, wal julusu alaiha, da haramcin zama akan kabari, was salati ilaiha, da haramcin yin sallah kana mai alƙibla da kabari, kana mai fesin ɗin kabari, a ce kabari yana gabanka kana alƙibla, kana mai fesin ɗinsa kai sallah. Waɗannan abubuwa guda uku duk za mu ji a hadisan nan haramun ne, haramun ne yin su, haramun ne ka shiga kabari kana tattaka su, kana tattaka su, kana tattaka su. Ina fata an gane. Sannan haramun ne a zauna akan kabari, sannan haramun ne a kalli kabari ana sallah. An gane, ma'ana a yi istiqbal, fuskantar kabari ana sallah, wannan duk haramun ne. Za mu ji a hadisan nan, za mu ji a wannan babi. Malai ya ce haddasana Hannadun qala haddasana Abdullahi ibn al-Mubarak an Abdurrahman bin Yazid bin Jabir an Busr bin Ubaidillah an Abi Idris al-Khawlani an Wasilata bin al-Asqai an Abi Marsadin al-Ghanawi. Hadisin sa ɗaya ne rak a duniya a cikin kutubu sitti, shine wannan. Yana daga cikin al-muqillina, masu ƙarancin ruwaya. An gane, Abu Marsad al-Ghanawi, kuma shi kadai ne aka rawaito da shi da ɗansa suka halarci yaƙin Uhudu, yaƙin Badar kai, ba yaƙin Uhudu ba. An gane, ma'ana babu wani sahabi da ya je yaƙin Badar da shi da ɗansa, ko dai ɗansa ne ya je, shi bai je ba, tunda daman abu ne da aka yi na gaggawa. An gane, ba kintsi aka yi ba, ba tanadi aka yi ba. Annabi cewa ido wanda yana da hali yanzu ku zo mai gaggawa mu je mu tare ayarin Quraishu, saboda ya ji labarin sun taho, ba da niyyar yaƙin Badar ya tafi ba. An gane, kafirai suka ji labari, an gane, suka yi gaggawa, suka shatale, suka bi wata hanyar da inda annabi ya taho, suka shatale suka gudu. An gane, nan da nan kuma suka aika wa mutanen Maka da kawo musu ɗauki, domin annabi zai ƙwace musu, annabi wai zai ƙwace musu dukiyoyinsu, tunda ayari ne mai dukiya mai yawa. To don haka su ma sai suka yi gangami, suka taho da niyyar su kare dukiyarsu. To shine sai aka yi karan batta aka haɗu. An gane, ala gaira mi'adin, ba wanda ya niyya. Annabi bai fita da niyyar yaƙi ba, su ma sun taho ba ta sau da niyyar yaƙi ba, sun taho da niyyar su kare dukiyarsu. An gane, aka yi kacibis. To shine a nan aka kwama. Sai yasa zaka ji ba kowa ne ya je yaƙin ainihin Badar ba, amma shi wannan bawan Allah shi kaɗai ne wanda ya je da shi da ɗansa. Wani yana ga cikin falalarsa da ake faɗi. A nan zai zauna, jiya dai a nan ya zauna, shi nan ɗin ya zauna. Abu Marsad al-Ghanawi ya ce ƙalan nabiyu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la tajlisu alal quburi. Kun ga hani ne, kar ku zauna kan kabari. Zama ma'arufi, zama wanda aka sani, ba zaman da waɗansu suka yi matawili ba, suka ce wai kar ku zauna kan kabari da niyyar tsugunno. A'a, shi ma wannan akwai hadisin. An gane, akwai hadisi na daban da annabi ya ce kada a zauna kan kabari a ce za a yi kashi a kai. Amma wannan zama almuta'arifu, irin yadda kake zaune yanzu, ba shine almuta'arifu ba. Da an ce zama, me za a kawo? Zama da na saba yi, ba zama na tsugunno ba ko? To shi za ka hararo a nan wajen. Shi ne kuma malamai mafi yawa abin da suka fahimta. Imamu Malik ne kaɗai ya tawili, ya ce zama na tsugunno ake nufi, alhali kuma akwai hadisin da ya zo shi ma na musamman. An gane ko, da aka ce kar ka zauna kan kabari, ai kaskanci ne da wulakanci, kamar da kabari kamar kujera, ko ba haka ba ne? Kaskanci ne. Yanzu in ka zo ka tadda wani mutum akan kabarin babanka ya zauna, wai dan dai ya mutu kawai zaka ji daɗi? Dan Allah zaka ji daɗi? Kaskanci ne, wulakanci ne, sai yasa aka hana. An gane? To ballantana kuma a ce ka zo ka gan shi ya tsuguna yana kashi akan kabarin babanka. To duk an hana.
An gane, ba tsugunno ne nan yake nufi ba, na tsugunnan daban, nan kawai al me al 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 aljulusu al muta'arifu, in ji malamai. Zaman da muka saba yanzu dukkan mu nan muna zazzaune, dukkan mu muna zazzaune nan, zama muka yi na tsugunno, zama muka yi na gayadi ko na bawali, irin wannan zaman aka hana ka zauna kawai kan kabari mala, haramun ne mala. Wala tusallu ilaiha, kar ku yi sallah kuna masu ainihin alƙibla da kabari, kuna masu fesin ɗin kabari. Ka zo kawai ka sa kabari a gaba ka tada sallah, an hana. Ba shi kake wa sallar ba, amma abin da ake gudu wani jahilin zai ɗauka shi kake wa. Shi kenan daga baya ya zo ya rinka shi sallah, shi sai ya zo da gaske wa kabarin sallah, kai kuma yanzu haka ba shi kake wa sallar ba. An gane wannan dalilin aka hana ka tafi masallaci. An gane, masallaci ake zuwa ake sallah, amma ba a zuwa makabarta a fuskanci kabarurruka ana sallah. Sallar da aka toge ƙwaya ɗaya ce rak za mu ji ta, ita ce sallar mamaci in an binne shi. Idan yanzu an binne shi sai ka je kan kabarin kai masa sallah, sallar jana'iza ta halatta, amma ba sallah irin ta sallah da muke wa Ubangiji subhanahu wata'ala, sallah almuta'arif wacce muka santa ba. An gane, sallah mai ruku'u da sujjada ko a wannan haramun ne a kalli kabari ayi. Ana gane karatun da kyau? Malam ya ce an Abi Marsadin, an karɓo daga Abi Marsad, sunansa Kannazu bin al-Husaini, sunansa na gaskiya kenan. Wannan Abu Marsad ai ɗansa ne Marsad ɗin, ake ma alkunya da Abu Marsadin, ai ana gane ai ɗansa ne, an gane ko, amma shi sunansa na gaskiya Kannazu bin al-Husaini al-Ghanawi, kabila ce, an gane, nisba ne ila ganiyin, ɗaya daga cikin kakanninsa ne aka raba shi zuwa gare shi, da mun zo suna yin haka. Al-Ghanawi ya ce kala, ya ce kala annabiyyu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la tajlisu alal quburi, kar ku zauna akan kabarurruka. Kala Sundi, ɗaya daga cikin manya-manyan malamai masu sharhin hadisan annabi, dan duk littattafan nan ya ɗauka ya musu sharhi shi ma, ya ce az-zahiru abin da ake nufi annal murada, abin da ake nufi bil julusin da zama, ma'anahu a nan al muta'arrafu, zama da muka sani, zaman da ka ce zama kowa ya sani, shine yanzu dukkan mu nan muna zaune ba wani wanda yake tsaye, irin wannan zaman ake nufi. Wakila waɗansu suka ce wai kinaya ce an qada ila haja, wai kada a zauna a yi biyan buƙata, ai tsugunnu, a ba wannan ba ne, wannan fahimta ce. Qala al-jami'u afallahu anhu, babban malami afallahu anhu ya ce as-sawabu, magana da tafi daidai, ma alaihi al-jumhuru, abin da mafi yawan malamai suke kai. Wace magana ce wacce mafi yawan malamai suke kai? Min annal murada, abin da ake nufi da wannan zama, aljulusul muta'arrafu, zaman da aka saba, zaman da an ce ma zama shi zaka hararo. Wa annal haqqa, kuma magana ta gaskiya, huwa tahrimul julusi, shine zaman nan haramun ne alal quburin, akan kabarurruka, ba wai makaruhi ba ne. Ina fata an gane, ba makaruhi ne yin makaruhin da ake irin na malamai yan baya da suke irin wannan fahimtar ba. Dan in ka ji an ce la hani take nufi, la hani take nufi malam, dan haka haramun ne, ba wai a ce ma makaruhi ba ne, haramun ne malam, kamar yadda malam ya ce bayanin za mu ƙara yin sa nan gaba. Wala tusallu ilaiha, kar ku yi sallah, ai bil istiqbali ilaiha, kuna masu fuskantar kabarurruka, kuna masu sallah, lima fihi, saboda abin da yake cikin sa, min tashabbuhi bi ibadatiha, akwai kamanceceniya da bautarta, domin akwai masu zuwa su bauta kabarurruka. An gane, tun a jahiliya kafirai ne. To yanzu aka ganku kun yi fesin ɗin kabari kuna sallah, me za a ce? Yayi kama da waɗancan masu bautar kabarin, ko da kai ba kabarin kake bautawa ba, Allah kake bautawa. Saddan lizari'a, an toshe haka ne dan zari'a, sai yasa aka hana. Dan zaka ce to ai ni ba na kabarin nake wa sallah ba, Allah nake wa, an hana saboda an yi kamanceceniya da masu bautawa kabarin. Ai akwai masu zuwa su bauta kabarin, kai ma sai a ɗauka haka ne. Da Allah ana ganewa. Gashi kuma na gaya muku yanzu ana zuwa a bauta ma kabarurrukan, ai musu sallah. Dan na ce muku da ido na na gani, domin me? Na ga ya kalli yamma yana sallar, ni kuma na san a ka'ida gabas ake kalla ko. Yanzu kabarurruka duk ga suna kallon gabas ko. Sai mutum ya je ya tsaya a gaban wani kabari, an gane, ya tsaya ya kalli gabas yana sallah. Ni sai mun aƙiƙa a ƙudiri na zan ce Allah yake wa sallah, sai dai yayi abin da annabi ya hana, shine haramun ne. Amma sai na ga mutum ya kalli yamma yana sallah, Ga kabari a gabansa, ya Allah, ya Allahu akbar, ya faɗi ya yi sujjada, amma fa yamma ya kalla. Dan Allah wa yake wa sallah? Ni nan wajen ba wani tawili da zan mazance kabari yake wa. Da Allah ana ganewa? To wallahi da ido na gani a makabartunmu na Kano. Allah ya tsare. Dama an je an matayil, an matayil, dama an rurruhe kabarurrukan jama'a, dan da wahala a samu kabarurrukan jama'a, dan ba shi aka fara binne a makabartan ba. Kabarurrukan jama'a ne kawai aka babbaje su, aka babbaje su, aka sa tayil kawai, ana zuwa ana durƙusawa a wajen ana bauta. Ko addu'a za ka yi ba ce ka durƙusa ba, kawai ka je ka tsaya ka kalli gabas kai ma addu'a kai gaba. Amma ka je ka durƙusa, an gane, ka daga hannu, sai an ce roƙonsa kake. Mu haka za mu ce, tunda ba gabas ka kalla ba. Ko gabas ka kalla ba za mu ce shi kake wa addu'a ba. An gane da kyau ko? Tunda mahallin addu'a an je daga hannu ake ma a tsaye kuma. Amma ka je ka yi sujjada, da ya sujjadan nan, ya sujjadan nan, malam ya dago, sannan ya daga hannu ya addu'a kuma ya tashi ya tafi. Wannan da ido na gani wallahi. Kaga shine abin da aka hana, shine dalilin hana wanda aka ce kada je, kada a gama ana sallah a ciki, haramun ne. Ballantana wani ya ce zai je ya sallah, ya ce zai yi wa wani. Kamanceceniya ne da masu bauta wa kabarurruka tun a jahiliya, sai yasa aka hana. Qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce fihi tasrihun, a wannan hadisi akwai bayani kuru-kuru na hani akan yin sallah izuwa kabari, ana mai fesin din kabari. Qala Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce ni ma wa akrahu, na ce haramun ne, ina haramtawa kamar yadda annabi ya haramta an yu'azzama makhluqun, a ce za a girmama wani halitta, hatta yuj'ala qabrahu masjidan, har an sanya kabarinsa wajen bauta, a sanya kabarinsa masallaci, masjidan wajen da za a rinka sujjada. Makhafatal fitnati, inji Imam Shafi'i ya ce don tsoron fitina, ko ba haka ba ne? Shine dalili. Kuma wa ala man ba'dahu minan nasi, dan tsoron fitinar wanda za su zo a bayansa. In ka je kai kurin niyyar ka lillahi kawai Allah kake bautawa, wanda za su zo yan bayan kan suna kallo su ce a ai mun ga kullun yana zuwa yana bautar kabari, haka za su ce. Wataƙila su jahilai ne, in kai malami ne to ka kai ka sunnanta musu kuma kana da zunubi. Ana ganewa? Shine hikima. Qala al-jami'u afa Allahu anhu, mai tattare mana sharhin hadisan nan shine babban malami Muhammad al-Ithyubi, ya ce al-haqqu, magana ta gaskiya, annan nahaya huna, wannan hani da ya zo a nan littahrimin, malam na haramun ne, idh la sarifa lahu, don ba wani abu da ya juyar da shi daga mu ce ba haramun ba ne, mu ce haramun ne na tanzihi, mu ce wai hani ne na tsarkakewa. A'a, hani ne na haramun wanda duk wanda ya yi sai an rubuta masa zunubi. Ana gane karatun? Yace fala tasihhu salatu, kuma sallah ba ta inganta ila alqabari, in ka kalli kabari kai sallah mutlaqan kawai, kai tsaye. In an ce mutlaqan ana nufin kai tsaye kawai malam. An gane? A'a Allah kake bautawa din, a'a Allah ba Allah kake bautawa ba. Ina fata an gane. Sallan nan ta farilla ce, a'a sallan nan ta nafila ce, duk gaba ɗaya ta ɓaci ba ta yi ba. An gane? Masallaci ake tafiya je a yi sallah. Malai ce hadisin nan na Abi Marsad al-Ghanawi hadisi ne gangariya, domin Imamu Muslim ma ya fitar da shi. Akwai ayyuma guda 16 da suka fitar da wannan hadisi. Wabil babi, inji Imamu Tirmizi, ya ce a wannan babi an Abi Huraira, an karɓo hadisin nan daga Abi Huraira irinsa, wa Amr bin Hazamin, an karɓo irin wannan hadisi daga Amr dan Hazam, wa Bashir ibn al-Khasasiyya, da Bashir dan Khasasiyya. Wani mu dan ba hadisin nasu saboda muhimmancin abu. Yace hadisin Abi Huraira Imamu Muslim da Abu Dauda da Nasa'i da Ibn Majah sun fitar da shi daga ruwayar Suhail bin Abi Salih daga babansa ana Abi Huraira kala ya ce kala Rasulullah, annabi ya ce la'an ya jalisa ahadukum ala jamratin, annabi ya rantsuwa ya ce wallahi ɗayan ku ya je ya zauna akan garwashin wuta, fata fatuhriqa thiyabahu, garwashin nan ya ƙone tufafinsa, fata halusa, bayan ya ƙone tufafinsa ya tafi, ƙunar ta tafi ila jildihi har izuwa fatar jikinsa, ta ƙone maɗuwawu, khairun lahu, shi ya fi alheri gare shi min an ya jalisa ala kabarin, ya je zauna kan kowane kabari. A gana nuna ma munin abin, an fara nuna ma na zahiri da zaka hango wannan, ka gani kenan, ba a nuna ma na lahirar ba. A zahirance ka je ka samu garwashin wuta ka zauna a kai, tufafinka ya ƙone ya tafi zuwa duwawunka ya ƙone duwawunka, shi ya fi alheri gare ka da ka je ka zauna kan kabari. Ka gana nuna ma haramci sosai, dan an nuna ma abin na zahiri ma. Hadisin Amr bin Hazamin Shi kuma farawahu Nasa'i, Imamun Nasa'i ne ya fitar da shi daga ruwaya Abubakar bin Hazamin an Nard bin Abdullahi Sulami an Amr bin Hazamin an Rasulillah, daga Annabi sallallahu alaihi wasallama qala, Annabi ya ce la taqudu alal quburi, kar ku zauna kan kabarurruka. A wata ruwayar Amr bin Hazamin ne yake cewa rani Rasulillah, Annabi ne ya ganni muttaki'an ala kabarin, na zauna kan kabari, ya ganni na zauna kan kabari. Faqala, sai ya ce la tu'zi sahiba hadha al, kar ka cutar da mai wannan kabarin. Au ko a wata ruwayar la tu'zihi, kar ka cutar da shi. Ba daidai ba ne yanzu a raye ka iya zuwa ka zauna kan mutum, cutar da shi za ka yi. Mutum yana zaune ko yana kwance, ka zo kawai ka zauna kansa, a rayuwance ka cutar da shi. To haka in a macen ne ma, dan yana kabari kawai ka zo ka zauna kan kabarinsa, ka cutar da shi. Annabi ya ce kar ka yi, ɗaga shi. Hadisi na uku shine na Bashir ibn al-Khasasiyya, shi ma Abu Dauda da Imam Nasa'i da Ibn Majah sun fitar da shi. An daga Bashir ibn al-Khasasiyya din ya ambaci hadisin dogo ne. A ciki da ya ce wa hanat min rasulillahi nazara, Annabi ne ya shiga makabarta, yana tafiya cikin makabarta, kawai idansa yana waigawa, malam, sai ya ga wani mutum yana tafiya a cikin kabarurruka, wa alaihi na alani, akwai takalma a kafarsa. Kaga shi ma ana ganin kaskantar da mutane ne. Yanzu mutane suna zazzaune ko suna kwakwance, malam, ka zo da takalmanka ka rinka tsatsallaka su, da Allah zai yi? Akwai rashin ladabi ko akwai rashin ladabi a yanzu fa a rayuwance? A rayuwance yanzu kamar nan duk muna zaune, mutum ya zo da takalmansa ya ringa tsatsallaka mai yana shigewa da takalmansa, da Allah akwai rashin ladabi ko? Eh, ba za su ji daɗi ba ko? To haka a macen ma suna kabarurrukan su ka ringa shige su da takalmi, faɗaɗar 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 faɗaɗar. Haka Annabi ya ga wani bawan Allah, shine Bashir ibn al-Khasasiyya, a makabarta, an gane, yana yawo yana tsallake cikin, ina tsatsararratsa, an gane, na makabartar nan da takalmi. Sai Annabi ya ce wai haka ya sahibar sabtiyataini, kai canka ya kai mai wancan takalma, an gane, saƙar mutanen Sabtiya, alƙi sabtiyataika, cire takalman nan naka, cire suka watsar da su. A take a nan yana haigowa ya ga Annabi, ya cire takalman nan ya watsar. Bai ce ya Rasulullahi saboda me ba? An gane ko? Kamar yadda yanzu sai su yi ma tawili su ce ai takalmin saboda wai na mushe ne, wai an saka shi daga ainihin fatar mushe. Bai ce ya Rasulullahi saboda me ba. Annabi ya ce a'a, ai takalminka an saka shi sakar takalmin fatar mushe ne. Ya Rasulullahi, me ya dalili? Malam, haka yake so a yi. Ba bai tambayi dalili ba, a take a nan ya cire ya watsar. Duk ayin ma sai suka yi babi, baban haramun ne a yawo a cikin makabarta da takalmi. Kawai abin da suka bayyana kenan, ba wani wanda ya tawili sai ku yanzu ya dai sai ya tawili. Inda suka toge shi ne kamar yadda Imamun Nasa'i yayi, ya ce idan makabarta akwai tsakuyoyi da za su bula ma kafa, idan akwai ƙayoyi, suka ce to wannan ne ka iya sa takalmin ka, lalura ce. Amma babu wannan lalurar, babu ƙayoyin malam, babu tsakuyoyin da za su farfasa ma kafa, ana ganewa, an gane, ka cire takalmin ka ka riƙe, sai ka shiga makabartar ka fito, sai ka a ƙofar makabartar ka tube ka ajiye takalmin ka. Yanzu ba mai dan wata makabartar, an gane, kafa ka ba za ta bubbule ba, amma wata din akwai tsakuyoyin da za su yi bubbula ma kafa da ƙayoyin, to wannan sai ka shiga da takalmin ka. Shine abin da Imamun Nasa'i, ina jin ko Imamu Abu Dauda ya dan toge, amma in ba haka ba malam, haramun ne, yana kan haramci malam, haramun ne, ba wani ainihin haramun irin na tanzihi ba a shiga makabarta. Kuma me dalili malam? Kaskantar da su ne da wulakantar da su. Jama'a, abin da hadisan nan suke nuna mana, ba a son kaskantar da na kabari dan kaga ya mutu, kuma ba a son girmama na kabari sama da girman da aka bashi. Kaskanta shi shine daga ciki zama a kansa, kan kabarin, an gane, ballantana a ce a je a yi maka shi. Daga ciki tattaka shi, a sa kafa a rinka tattaka su, ko a rinka shishigewa ana rarratsa su din ma, ko da da takalmi ne, nau'i ne na kaskantarwa. An gane, an hana girmama su sama da girmama wadda aka ce a yi musu. Shine daga ciki ka je makabarta ka ce za ka rinka sallah, wannan ka girmama kabari sama da girman da aka ce a yi mar. Bayan da aka ce ka je ka sa kabari a gaba ka rinka sallah, ko ka je ka zauna kana ibada, ko ka je ka zauna kana addu'a. An gane, kamar da duk mun shayi tsakanin kabari da kabari sai mu zauna makaranta ya san 40, wai dan buƙatar mu tafi biya kai ka ji. Kaga duk jahilci ne malam da bid'anci.
An gane ko? Tafi masallaci ka je kai sallah raka'a biyu, ka ɗaga hannu kai addu'a mala shine. Amma ba ka je makabarta ba a ɗaga hannu ai ta addu'a, ai ta addu'a, wai muna jin kamar wai duk bid'a ne, duk haramun ne. An girmama shi ne sama da girman da Allah ya bashi. Shine a hadisin nan kaji an hada guda biyu, la tajlisu alaihi wa la tusallu ilaihi, abu biyu aka hada. Ba a yadda a kaskantar da makabarta ba, mutanen da suke kabari ba yadda a kulakanta su a kaskanta su ba, ba a yadda a ba su girman da sama da girman da aka ce a girmama su ba. Shine yin sallah ana mai kallon su, ana mai fesin ɗinsu. A tafi makabarta a rinka sallah ana kallon kabari ana sallah. Sai yasa malamai suka ce kabarin yana damanka, yana hagunka, yana bayanka, yana gabanka, haramun ne a je a yi sallah a wannan wuri. Duk malamai sun kawo. Albani ya yi littafi mai suna, an gane ko, Tahzirus Sajidi min ittikhadhil qubur masajida. Littafi ne dan karimi haka, ka daure ya karanta shi. Duk maganganun malamai ya kawo, duk hadisan da suka haramta zuwa makabarta a yi sallah ya kawo su, maganganun malamai da yadda suka fahimci karatun duk ya kawo a cikin littafin. Sunansa Tahzirus Sajidi min ittikhadhil quburi masajida. Yayi bayani cikakke malam. A take a nan malam ya watsar da wannan takalma, shine ya ce ma alhadisi hadisin dogo ne. Qala al-Iraqi, babban malami Iraqi ya ce, wa fil babu, a wannan babi, min malam yazkurhu al-musannifu, akwai waɗanda suka rawaito wannan hadisin wanda babban malami Imam Tirmidhi bai kawo ba. Shi mutum nawa ya kawo? Uku ko? An gane? To akwai Uqbatu bin Amir ma, shi ma ya rawaito irin wannan hadisin. Wa Wasilatu bin al-Asqa'i, da Wasilatu dan Asqa'i, su ma bari mu karanta ruwayar tasu saboda muhimmancin abun ko. An Uqbata bin Amir kala ya ce, kala Rasulullah, Uqbata dan Amir ya ce annabi ya ce, la an amshiya, kun ji ba? Annabi ya rantsi ya ce wallahi in yi tafiya ala jabratin, akan garwashi, garwashin wuta, aw ala saifin, ko in yi tafiya akan takobi, takobi tsinin tafa a tsatsai da su in zo rinka tattakawa, malam kafar ka yayyagewa za ta ko yayyagewa za ta ta jini ko, aw a khasifa na ali birijili, da abubuwa ne na wahala, ko kuma a ce in ɗinke takalmina da kafata. Kai yanzu a ce ka ɗinke takalminka da kafarka, akwai wahala ko ba wahala? Akwai wahala. Ɗinke takalmi da hannu shine mafi sauƙi, amma kafarka ka ɗinke takalmi da kafarka akwai wahala. Yace in yi haka ahabbu ilayya, in ji annabi, wallahi in yi waɗannan ɗaya daga cikin abubuwan nan guda uku, in yi ɗaya daga ciki shi ya fi soyuwa zuwa gare ni min an amshiya, da in rinka tafiya ala kabarin musulmin, akan kabarin musulmi. Wa ma aqubali, ya ce wallahi ba zan damu ba, a wasa kabari, a tsakiyar kabari ne qadaita hajati, na biya buƙata ta, aw wasa suqi, ko tsakiyar kasuwa. Ma'ana ai kaskanci ne da wulakanci yau a ce ka je tsakiyar kasuwa ka kwaye al'aurarka kana gayadi, ko a ce yau ka je tsakiyar makabarta shi ma ka kwaye al'aurarka kana gayadi. Ai kaskanci ne, wulakanci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nuna mana haramci ne, tunda duk wannan abubuwa da aka faɗa narko ne ko? To gwanda in yi waɗannan abubuwan da a ce na je na yi tafiya a cikin kabarurruka. Wannan hadisi me yake nuna mana malam? Haramun ne yawo da takalmi ko faɗaɗar faɗaɗar a cikin kabarurruka kana tattaka su. Yanzu sai ga an kai gawa, an kai wata jana'iza, duk mutane suna kan kabarurruka a tsaye-tsaye. Kaga wannan kaskanci ne. Ku nemi fili duk ku tsaya inda ba kabari. Ko iyalai wanda za su je harkar su tsaya daidai gwargwado su rinka yi, amma sai a je a cincirunto duk inda yake wajen malam duk kabarurruka ne, kuma duk mutane suna kai. Wannan kaskanci ne, wannan kaskanta na kabarurruka ne, haramun ne, a daina malam. Malam ya ce haddasana Muhammad ibn Bashar qala haddasana Abdurrahman ibn Mahdi an Abdullah ibn al-Mubarak bi hadha al-isnadi, da wannan isnadi na hawahu irin wacce ruwayar wai. Haddasana Ali ibn Hujr wa Abu Ammar qala أخبرنا الوليد بن مسلم عن عبد الرحمن بن يزيد بن جابر عن بسر بن عبيد الله عن واثلة بن الأسقعي عن أبي مرثد الغنوي عن النبي daga annabi nahawahu, irin dai wannan hadisin da muka karanto a baya. Yace wannan ruwaya saqaha Muslim, Imam Muslim ma ya kwararo ta, shi ma ya kawo ta hakan, an gane, daga an Busur bin Ubaidillahi an Wasalata an Abi Marsad al-Ghanawi, ya ce la tajlisu ala al-quburi wa la tusallu ilayha.
Walaysa fihi, inji Imam Tirmidhi, yace a wannan isnadi babu an Abi Idrisa, yace babu kalmar daga Abi Idrisa, ai ma'ana annahu saqada hadha al-lafaza min al-isnadi, wai wannan ya saraya a cikin isnadin, falam yadhkurhu, bai ambaci an Abi Idrisa ba, baina Busrin wa Wasilata, tsakanin Busr da Wasila. An gane ko? Eh, yace bai ambata ba a wannan ruwaya wai ta Abdullahi dan Mubarak. Imam Tirmidhi yana sanya yawa ainihin wannan ruwaya, wato cewa shi a nan wajen a waccan ruwaya ta farko an ce ma an Abi Idrisa an Busrin an me an Wasilata, ko kuma an Busrin an Abi Idrisa al-Khawlani an Wasilata. Amma a wannan ruwaya shi Abdullahi dan Mubarak bai ambaci an Abi Idrisa ba. Qala Abu Isa, Abu Isa yace qala Muhammad, babban malaminmu Muhammad al-Buhari yace, ya ce wa hadisi Ibn al-Mubarak, hadisin nan na Ibn Mubarak bi isbati Abi Idris al-Khawlani, da ya tabbatar mana da Abi Idris al-Khawlani hada'on, sai ya ce kuskure ne. Akhata fihi Ibn al-Mubarak, Ibn al-Mubarak ne ya kuskure. Haka Imam Tirmidhi ya ɗauko daga babban malamin sa, yace wa zada fihi, sai ya ƙari a ruwayar an Abi Idris al-Khawlani. Ruwayar ne yanzu da makarantu ai babu an Abi Idris al-Khawlani, ce akai an Busirin kawai, an gane, an me an Wasilata. Amma ruwayar Abdullahi dan Mubarak shi ya ƙara soka an Abi Idris al-Khawlani. Sai Imam Tirmidhi ya ce malami na Muhammad al-Buhari ya ce kuskure ne da Abdullahi dan Mubarak yayi. Wa inna ma huwa, yadda daidai yake, wai ruwayar da take daidai ita ce Busur bin Ubaidillahi an Wasilata kawai, babu me, babu ainihin an Busuru, an gane ko, an me Ubay bin Ubaidillahi an Idris an Abi Idris al-Khawlani, yace duk babu. Yace haka zarawa gairu wahidin, yace haka jama'a da dama haka suka rawaito wai ba tare da sun ambaci ainihin wato wai bi kasaratin marrawahu kazalika, wanda suka rawaito ba su ambaci an Abi Idris al-Khawlani ba. Shine me? Shine kamar Walid bin Muslim a wajen Muslim wai da shi Musannaf ɗin, da Sadaqatu bin Khalid, da Bakar bin Yazid ad-Dawili, da Muhammad bin Shu'aib wa Ayyuba bin Suwaid. Waɗannan guda hudun duk sun rawaito daga Imam Daraqutni, amma duk cewa suka yi an Abdurrahman bin Yazid bin Jabirin, amma walaysa fihi an Abi Idrisa, ba su ce an Abi Idrisa ba. Sun ma'akkada zalika, sai ya ƙara jaddada mana haka da cewa Busuri ya ji an Wasilata daga Wasila mubasharatan kawai, ba wai an Busur ba, an Abi Idrisa an Wasilata. Shi abin da yake so ya nuna kenan, ita ce ruwayar Abdullahi dan Mubarak. Qala al-Jami'u afallahu anhu, Jami'u afallahu anhu yace ni ma zan ce wani abu. Yace malamai da dama sun yi magana akan ruwayar nan ta Abdullahi dan Mubarak kamar yadda Imamu Tirmidhi yayi, amma magana ta gaskiya in ji Imamu ainihin bawan Allah nan ya ce lakinnal Imamu Muslim, na ɗauko ƙarshen maganganun ne, an gane. Wato a nan abin da ake nufi a ruwaya bi Imamu Tirmidhi ya kawo ɗaya ta farko an Busur an Wasilata kawai, ta biyu ita ce wacce Abdullahi ɗan Mubarak ya rawaito, amma shi ya ce an Busuru an Abi Idris al-Khawlani an Wasilata, da take nunawa ashe Busuru a wannan ruwayar bai ji daga Wasilata ba, ya ji daga Abu Idris al-Khawlani ne, shi kuma ya ɗauko kawai sai ya ɗauke shi a waccan ruwayar, ko ba haka bane, sai ya raba an Wasilata. Amma Abdullahi dan Mubarak shi kuma da ya zo sai ya ce an Busuru an Abi Idris al-Khawlani an Wasilata. Ai kuna gane karatun. Shine ya ce ya tambayi babban malamin sa Muhammadu Buhari, Imam Bukhari ya ce gaskiya Imamu Abdullahi dan Mubarak kuskure yayi, dan mafi yawa ba aka sakai ba. To shine anan Muhammadu Itubi ya ce gaskiya ba kuskure Abdullahi dan Mubarak yayi ba, bai kamata kuma a kuskurantar da shi ba, dan mutum ne suka shi ma mahaddaci. Yace domin me wannan ruwaya guda biyu duk Imam Muslim ya fitar da ita, ya kawo ɗayar wacce daga Busuru an Wasilata, Ya kawo kuma wannan wacce daga Busur an Abi Idris al-Khawlani an me an Wasilata. Imam Muslim kuma tunda ya kawo su duk sun inganta. Shine nan maganar da ya shine ɗauko muku ƙarshen. Yace lakin al-Imam Muslim, Imam Muslim ya rasa hata ɗariƙai, shi yana ganin ingancin hanyoyin nan guda biyu. Domin faliza, saboda haka akhraj al-haditha, ya fitar da hadisin nan bi ɗariƙaini, ta hanyoyi guda biyun nan. Walam ya illa zalika, bai illata kowace ba, bai ce ɗaya tana da illa ba, ɗaya tana da illa. Wa huwa zahiru, ya ce ni ma da na bi diddigi shine daidai. Domin fa inna Ibn al-Mubaraki, domin Abdullahi dan Mubarak, imamun hafizun, ya ce imami ne mahaddaci, sabatun tuqbalu ziyadatuhu, za a iya karɓar ziyadarsa tunda shi ne ai yayi ziyada ne. Kuma walam yanfarid bi zalika, kuma da muka bi diddigi, inji Muhammad al-Itibi, an gane Abdullahi dan Mubarak ba shi kadai ya kaɗaita da wannan ruwayar ba, bal tabahu alaihi Bishr bin Bakrin. Bishr bin Bakrin ya shi ma yayi man mutaba'a, kama sabaqa an Daraqutni, kamar da Daraqutni ma ya faɗa haka. Shi kuma wa Bishr siqatun, shi ma Bishr din siqa ne. Dan haka fattifaquhuma, haɗuwar mutum biyu ɗin nan siqa guda biyu, ga Abdullahi dan Mubarak ga Bishiru, ya ce ai yadullu ala anna al-hadisa mahfuzun, yana nuna mana hadisin mahfuzi ne bi ziyadati Abi Idrisa, da ƙara Abi Idris al-Khawlani da aka yi, kama annahu mahfuzun, kama yadda hadisin ma ingantacce ne bi hazafihi, idan an share shi ma di ya halatta. Fa zahiru, ya ce zahiri ma masha alaihi Muslim, abin da Imam Muslim ya tafi akai min sihhati tariqaini, ta inganta waɗannan hanyoyin ita ya kamata a ɗauka, ba kamar yadda Imam Buhari ya kuskurantar da hanyar wato Abdullahi dan Mubarak ba. Ai kuna ganewa, an gane wancan Imam Tirmidhi yanzu ya ɗauko mana yake mana bayani. Ai kuna gane karatun. Eh, ya ce a ɗau wancan magana shi yafi, shine a nan ya ƙara kawo ruwayar ma da Ibn Hazm ya fitar. Malam ya ce fa zahara, dan haka ya bayyana dai, an gane, bi hadha sihhatu tariqaini, ingancin hanyoyin nan guda biyu. Wa hadha aula, ya ce kuma inganta su shi yafi min tahdi'ati Ibn al-Mubaraki, da a kuskurantar da Ibn al-Mubarak a ce yayi kuskure. Yace a'a, a ce ingantattu ne yayi, saboda me? Al-Imamul Jabal, domin shi ma imami ne kuma dutse ne, an gane, fil hifzi, a wajen kiyayewa, a wajen kiyayewa. Ma annahu tabahu alaihi, tare kuma da cewa duk da shi ma dutse ne wajen hadda, gashi an samu wani dutsen, wani suka din ya mun mutaba wajen shi ma da ya tahi rawaitowa ya ce an Busrin an me an Abi Idris al-Khawlani an Wasilata. Kai kuna gane karatu, ana ta ganewa ko? To kai yaran nan muna taimako magana fa, kun ki kun shiru. Eh, kai yaran nan ana taimako magana, ba za ku ne ku ɗebi ruwan nan ba ne wai da yin shiru. Wai an muku magana duk ba za ku bi ba? To a kore su mana kawai, in an jima sun zo su ɗebi ruwan, tunda haka ne ba za ku ɗebi ruwan. Malam ya ce an yi saɓani tsakanin malamai wajen hukuncin zama kan kabari. Me hukuncin? An gane, tunda dai hadisin nan mun ji shi, an ce annabi ya ce kada a zauna. To shine nan malam ya ta kawo saɓanin malaman akan zaman. Daga ƙarshe ya ce indi a wajena anna ma zahaba ilaihi al-jumhuru, abin da mafi yawan malamai suka tafi akai, min tahrimul julusi, na cewa zama alal qubur akan kabari haramun ne, ya ce huwa sawabu, gaskiya shi yafi daidai, lil ahadith sihahi, ya ce saboda hadisan nan ingantattu wanda yanzu muka kawo su.
Wanda yanzu muka gabatar da su. Ya ce amma waɗanda suka kafa hujja da cewa wai zaman da ake nufi biyan buƙata, ana nufin wai an hana ka zauna ne kan kabari kai gayadi ko bawali, an gane, kamar yadda aka ciro daga Imamu Malik, ya ce waɗannan asari ne da aka rawaito duk ba su inganta ba. Ya ce da aka bi diddigin su ma aka rawaito su daga wajen ainihin Imamu Malik ɗin da wasu da zaka ji an rawaito daga sahabbai, ya ce duk ba su inganta ba. Shine nan duk ya kawo su, ya kawo kowanne, in ya kawo ya rangade shi, ya ce ga wanda yake cikin asarin, ga wanda yake cikin hadisin bai inganta ba. An gane? Saboda haka ɗau maganar fata bayyana duk ya ka kawo kowanne, in ya kawo zai ce ruwaya da'ifiya ce, ruwaya da'ifiya ce. Ya ce fata bayyana bi haza, yanzu kenan ya bayyana anna sawaba, abin da yake daidai, huwa ma alaihi jumhuru, shine abin da mafi yawan malamai suke kai, min al-man'i, na hani, anil julus alal qubur mutlaqan, an hana zama kan kabari gaba ɗaya. A'a, zama irin wanda muka sani ko zama na tsugunnan ma da an hana gaba ɗaya kawai an hana, tunda har aka ce kar ka zauna akan kabari, to ya kaga ka zauna kai magayadi ma ya shiga ciki, ko ba haka ba ne? Shine ma a hara, shine abin da aka hana, tunda aka hana zama kan kabari ma, ya kuma ka zauna kawai ka ce za ka yi makashi ko ka ce za ka yi mabauli? Shine ma'ana ainihin qada'ul hawaiji, malam, mutlaqan da an hana. Kuma hanin nan, malam, na haramun ne, kar ka ɗauka hani ne na tanzihi, in ji malam. Eh, to wannan shine ina jin ƙarshen babin. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Sai magana kan sallah ita ma. Shi ma magana kan sallah ya ce alhaqqu, magana ta gaskiya, ma zahaba ilaihi almani'una min as-salati. Shi ma akwai wanda suka ce za a iya yin sallan ne, ni ya kawo sabanin. Yace wanda suka ce an hana yin sallah a makabarta, au ilaiha, fi makabara, au ilaiha, ko ka sa makabartar gaban ka ma kana sallah, ko kabarurrukan kana sallah, au alaiha. Malam, ku ji ba guda uku. Fi a cikin makabarta, an gane, ko da wani ɓangare ne ka dan samu gefe kawai a cikin makabarta haramun ne, ko akan kabarurruka, kawo kan kabarurruka kana sallah, au ilaiha, ku ji guda uku ne ko kuma kai fesin din makabartar ko kai fesin din kabarurrukan kana sallah, shi ma mutlaqan gaba ɗaya haramun ne. Ai kun ji, shine na gaya muku abin da Imamu, an gane, Albani ya bayani a littafin can nasa, Tahzir Sajid min Ittihadul Qubur Masajida. A shiga makabartar zakai, ba wai ga kabarrukan can nan kuma ga inda fili ne kace zaka yi sallah, an hana. A kan kabarrukan ka hau kace zaka yi sallah, an hana. A kabarrukan ka kalla, da Allah ana ganewa da kyau ko, kai fesin ɗinsu kake sallah, an hana. Shine mutlaqan. Yace wa anna salata, kuma yin sallah a makabarta ko ka kalli kabarurruka kana yin sallah, ba ton, malam, batacciya ce, babu ita. Saboda me? Yace li annal nahaya litahrimi, domin hanin nan na haramun ne. Wala sarifa lahu, kuma mu ga wani abu da ya juyar da shi daga haramci ba, ballantana mu ce shine ka'ida. Wannan hayu kuma ka'idan malaman usulu, in aka ce an hana abu to ya qatadil fasada wal butlana, wannan shine ka'ida, yana hukunta bacin abun, lalacewar abun. Duk inda shari'a aka ce karkai kaza, to kar ka ɗauka an kai kana lada, abin ya lalace, babu. Kamar a ce karkai azumi ranar kaza, ai da akwai hadisai ko, to wannan ranar sai ka ce kai bari ka yi, ana gobe za a tashi da azumi, ba an ce kada azumi ba, sai ka ce bari ka yi, baka da azumi. Ina fata an gane. Ko kai azumi ran sallah, baka da azumin, albudula ne yake nunawa. Haka ita ma wannan sallar, ka ce bari je makabarta in sallah, babu sallah. Allah malam ya ce illa salata alal mayyiti, sai sallah ga mamaci ba'da ma dufina, bayan an binne shi, wannan ba matsala. Fa innaha sahihatun, wannan gangariya ce. Dan wani zai iya cewa to waccan fa amalan, ita kuma aiki ne bima sahha, shi ma an yi aiki da abin da ya inganta min al ahadisi, na hadisai, fi zalika, akan haka, kama taqaddama bayanu zalika, kamar yadda mun yi bayanin hakan. Dan haka fa umumun nahayi, an gane, umumin nan nahani da kaji an ce wala tusallu ilaiha, an ani salati fiha wa ilaiha, cikinta, wa ilaiha, an toge da hadisan kuma yin sallah akan kabari. Da haka aka hada hadisan, dan karka ce to a an ce wala tusallu ilaiha, yanzu kuma ga sallah da aka ce ana zuwa a yi a kabari kenan. Idan mamaci ne an binne shi, a je a yi masa sallah, wannan kuma an toge shi kaɗai ne ya halatta, dan annabi ya je yayi, sahabbai sun je sun yi. Dan Allah ana ganewa. Saboda haka sallah yanzu kenan ba in kabari ko kabarin ko mamacin yanzu kenan ba a binne shi ba, a je a ajiye shi a tsakanin kabarka a yi masalla, an hana.
Ai kuna gane bambancin karatun. Amma an binne shi a kabarin, sai ya zamo kai kana daga cikin wanda baka yi sallar ba. An gane? Ai duk mun yi karatun a baya ko? To in kuka zo zaka iya zuwa kai ma kai masa sallah, sallah irin ta gawa dai da ake yi, ya halatta kai wannan. Wannan kaɗai aka toge. Dan Allah ana ganewa? Amma in ban da ita, sallah normal irin sallah ta nafila ko ta farilla, ka je ka ce za ka yi wacce za ka yi ruku'u, ka yi sujjada, ka yi komai, ba ita ce sallah kuma ma'rufa ba da muka sani ko? To an hana ita kuma wannan, an hana, an hana. Shi ne ya ƙara kawo maganar babban malami Abu Muhammad ibn Hazm, shi ma da ya jaddada mana haka, ya ce mu dai kamar yadda ya tabbata, an gane, cewa fala tahillu salatu, bai halatta sallah ba kama haisu zakarna, an gane, illa salatal janaza, in ji abu me, an gane, in ji Abu Muhammad ibn Hazm, ya ce sai sallar jana'iza, fa inna tusalla fil maqbara wa ala al-qabr alladhi dufina sahibuhu. Za a iya sallah akan me? Akan ainihin kabarin da aka binne mai kabarin cikinsa, kama fa'ala Rasulullah, kamar yadda annabi ya aikata. Mu nuharrimu ma naha anhu, mu muna haramta abin da annabi ya haramta ne. Wa na'uddu min al-qurbi ila Allah ta'ala, kaji in jimala, kuma shine ka'idar duk mumini. Muna kaddara bauta ce, biyayya ce ga Allah, an gane, an na fa'ala, mu ga mun aikata, misla ma fa'ala, irin abin da annabi ya aikata. Duk abin da muga annabi ya aikata, to muna kaddarawa in mun aikata mu ma za mu samu shiga wajen Allah. Fa amruhu wa nahyuhu haqqun, umarnin annabi da hanin annabi duk gaskiya ne, duk mun yarda da shi. In annabi ya hana abu, mun hannu. In annabi ya ce mi mi. Wa fi'luhu haqqun, aikin annabi in ya aikata gaskiya ne, mu mun yarda da shi. Wa ma ada zalika fa batilun, duk abin da ba wannan ba mu yarda da shi ba, batacce ne. In dai ba annabi ne yi ba, in dai ba annabi ne ya umarni ba, in dai ba annabi ne ya hana ba, ba ruwan mu da shi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Anan za mu tsaya. Allah ya sa masa albarka abin da muka karanta. Sai mu tashi babu ma ja'a fi karahiyati tajassusul qubur ko wal kitabati ilaiha wal kitabati alaiha. To Allah ya datar da mu, Allah ya sa mana albarka, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghfir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma alif bayna qulubina وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، إنك أنت التواب الرحيم. Marasa lafiyar mu da suke asibiti da gida, Allah ka ba su lafiya. Matafiyan mu da suka yi tafiya, Allah ya dawo mana da su lafiya. Wanda suka yi tafiyan nan zuwa ainihin musuluntar da maguzawancin, Allah ya dawo mana da su lafiya. Ubangiji Allah ya sa su dace, Allah ya dawo mana da su lafiya, Allah ya sa kuma su dace, Allah ya sa a dace abin da suka tafi. Ya Allah ka tsare mu dukkan fitintunu, kowace irin fitina da take fesin ɗinmu ko take hararo mu, Allah kai mana maganinta, Allah kai mana maganinta. Allah ba mu da yadda za mu, Allah ba mu da yadda za mu, Allah ba mu da yadda za mu. Allah ka shige gaban mu, Allah ka taimake mu akan wannan abubuwa da aka bujurowa da shi, da ake bujurowa da shi na wannan ƙasa ta mu. Allah ba mu da yadda za mu, mu talakawa, Allah kai mana magani. Allah kai ne magani, Allah kai ne magani, Allah kai ne ubangijinmu. Allah ka ije mana, Allah ka ije mana sharrin da yake fuskantar mu, Allah ka ije mana bala'in da yake fuskantar mu, Allah ka ije mana, Allah kai mana magani, Allah kai mana magani, Allah kai mana magani. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin da rahmatsa, amin da rahmatsa. Alhamdulillah.